والصلاة والسلام على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hudubar da Malam ya gabatar mana hakika ne ba ta buƙatar ta'aliki. Ni dai kam na ƙaru ƙwarai da gaske da wannan kalamai na hikima da suka fito daga bakin shehun malami kuma limamin wannan masallaci na wannan cibiya ta Muslim Community Center mai albarka. Hakika ne abin da ake ce ma 'yanci Afirka, ko mun ce mun samu, in muka kyautata nazari za mu ga ba wani 'yanci na hakika ne muka samu ba. Domin Turawa sun ce sun ba mu 'yanci, ma'ana sun mayar da mulki a hannunmu, amma kuma har yanzu ba da ƙwaƙwalenmu muke gudanar da mulkin ba, ba da tunaninmu muke aiwatar da doka ba. Tsare-tsaren da muke gudanar da gwamnatin kansu daga wajensu muke ɗaukowa, sawa'un sun yi daidai da mu ko ba su yi daidai da mu ba. Dimokuraɗiyyar da suke ganin ita ce wayewa, ita ce ci gaba, ba ta dace da mu ba. Idan ta kawo ci gaba a wani ɓangare, ta kawo ci baya a ɓangarori da yawa. Saboda haka 'yanci na haƙiƙa ne shine mu fara tunani da namu ƙwaƙwale, mu dawo cikin hayyacinmu, mu koma ga tarihinmu, mu dawo mu gina ƙasarmu, mu so junanmu, mu haɗa kanmu, mu samar da ɗabi'u da halaye irin wanda kakanninmu da su suka rayu tun kafin a ce an ba mu 'yanci. Domin tun bayan da aka ba mu 'yanci, kamar yadda shi liman ya faɗa, ta fuskar shugabanci, ta fuskar halaye, ta fuskar ɗabi'u, ta fuskar gina ita kanta al'umma, ba gaba muke yi ba. Amma lalle mun gina ƙasa saboda mun samu kuɗi. Su ma kuɗin da muka samu, yadda muka gina mu ƙasanmu haka ya kamata mu gina ta. Ƙasashen da muka taso tare da su, da waɗanda muka ɗan riga su kaɗan. Yanzu ka ɗauka misali irin Indonesia, ka ɗauka misali irin Singapore, ka ɗauka irin Taiwan da Japan da sauransu. Duk ƙasashe ne da an yi lokacin da ba su wuce mu da komai ba, amma a yau fa arzikin da muka samu bai isa ya gina ƙasarmu ba, amma saboda ba mu gyara ɗabi'unmu ba, ci gaban ma da muka kawo bai taka kara ya karya ba in aka yi la'akari da girman abin da muke da shi. Saboda haka na yi farin ciki da Allah ya sa wannan shehun malami ya ɗauko wannan maudu'i a daidai wannan lokaci da muke ciki, a lokacin da ƙasa take murnar 'yanci, mu da mu riƙa tunanin menene haƙiƙanin 'yanci. Babu shakka ɗan adam yana buƙatar 'yanci, kuma babu abin da yake da ƙima ga rayuwarka kamar ka zan kana da 'yanci. Don da 'yanci ne imaninka zai tsayu, da 'yanci ne ƙasarka za ta ginu, da 'yanci ne ƙasarka za ta rayu. To amma mu matsala, mun samu 'yancin amma ba mu 'yantu ba. Daga sanda muka samu 'yanci, ya kamata ya zama muna da kishin ƙasa, ya kamata ya zan ƙasarmu ita ke cikin zukatanmu. Amma kuma abin da ke gudana yanzu ba haka ba ne, son kai yayi yawa daga ƙasa har sama. In kana maganar zalunci, mutane za su yi kawo maganar shugabanni, amma dukkan mu azzalumai ne. Ko almajiri ka kira a tasha ka bashi kuɗi ka ce raba da yan uwan shi, da waya bai zalunci ba. Injiniya mai gyaran wuta in ka kira shi gidanka, yana kallo ga matsala zai ƙyale ta sai ta lalace. Kafinta a da in ya zo ga gini irin wannan yayi, sai a shekara 50 bai lalace ba. Wannan magana ba exaggeration ba ce, hakika ne ce. Ina da ginin makaranta mai block biyu, dukansu an gina su shekara sama da 50 da suka wuce. Ɗayan ya yi gobara kamar shekara 10 da suka wuce, ɗayan yana nan yadda yake. Wallahi wannan da bai lalace ba ko ɗigon ruwa bai yi har yau, kuma ya shekara 50. Wannan da muka sabunta muka yi na zamani, wallahi duk shekara ga damina sai ai gyare-gyare. Saboda me? Saboda kahinta yanzu ba irin kahintan da ba ne. To wahalun majar duka kiyasta da kowa, likitan da ba haka yake ba. Shekaran jiya mun rashin wani dan uwa a Sokoto, bai kai awa, dan zazzaɓi kaɗan, bai kai awa guda asibiti bai mutu. Abin ya ba kowa mamaki. Wanda aka bincika, allura aka yi mashi wadda bata dace da irin shi ba. Yana da suga, ba a bincika ba, kawai aka dambara masa allura. Kaga ko likitan yau ba irin likitan da ba ne kenan. Kai ko malamin yau ba irin malamin da ba ne.
Limamin yau ba irin limamin jiya ba ne. Limamin yau hadda magudi, hadda son zuciya, hadda kasuwanci da addini. So gaba ɗayanmu ne muke buƙatar gyara, ba shugabanni kaɗai ba, dukkanmu shugabanni ne, don kowa shugaba ne a inda yake. Don haka mu yi harama, mu yi himma, mu yi azuma, mu sa tsoron Allah cikin zukatanmu, mu kuma sa kishin zuciya. Na sha faɗi cewa abin da ke raya ƙasa abu uku ne. In aka same su za ta ginu 100%. In aka samu biyu, za majority na al'amarinta zai gyaru. In aka samu guda, averagely za ta gyaru. In aka rasa su za ta lalace. Mafi girman su shine tsoron Allah. Mai bi musu shine kishin ƙasa. Na uku shine kiyaye doka. Ya zan doka ana aiki da ita. Saboda haka duk ƙasar da ke da tsoron Allah, ga kishin ƙasa, ga doka, 100% rayuwarsu za ta yi kyau. To idan babu tsoron Allah, a samu kishin ƙasa, a samu tsare doka. In aka rasa kishin ƙasa, to ya zan akwai doka mai tsanani. In kun babu doka mai tsanani, ya zan su mutane suna da kishin ƙasa a zukatansu. To tsakaninmu da Allah, mu yi kanmu maki a Najeriya, cikin ukun nan wanda ya tsayu? To shi yasa dole mu gaba daidai ba. Don haka mu yi ƙoƙari mu raya zukatanmu da imani. Abinda limamai ke a masallatan Juma'a, malamai ke a wuraren wa'azi da sauransu, na samu na tsoron Allah, babban jigo ne na gyara ƙasa, wanda ya kamata hukumomi su ƙarfafe shi. Sannan sai a cusa kishin ƙasa cikin jama'a. Kishin ƙasa, magabata na ca cikin imani yake. Me ma'anar cikin imani yake? Son iyalanka su ne ƙasarka ta farko, son garinku, son maƙautanka, son al'ummarka, neman kamusu cikin wannan duka shine kishin ƙasa ai daman. Kuma ɗabi'a ce da Allah ya halicci mutane da ita. To wannan in ya samu shi ma ba ƙaramin taimako zai ma al'umma ba. Na uku, dole ne ya zan akwai doka, wanda ya taɓa a taɓa shi. Amma ba ya zan duk wanda ya ga dama zai keta kuma ya sha a wuce wurin ba abin da zai faru, to babu sadda ƙasa za ta yi kyau. Allah kai muna jagora, Allah ya saka wa liman da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon gyara. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.